Gwamnan jihar Katsina ya jagoranci taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ta jihar gabanin fara zaɓukan fidda gwani na 'yan takara na zaɓen shekara ta 2023. A ranar Laraba 25 ga watan 5 na shekarar 2022, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya jagoranci taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a fadar gwamnatin jihar. Taron masu ruwa da tsakin da aka gudanar ya tattauna akan zaɓukan fidda gwani na 'yan takarar da suka shiga takara ƙarƙashin tutar jam'iyyar a matakin kujeru daban-daban. Da yake gabatar da jawabinsa yayin gudanar da taron, Gwamna Aminu Bello Masari ya ƙara yin kira tare da jawo hankalin 'yan takarar da su tafiyar da abubuwan su bisa fahimtar juna, yadda duk wanda Allah ya ba nasara daga cikinsu za ya samu goyon bayan sauran.
To, kamar yadda shugaban jam'iyya ya gabatar, yanzu haka wanda za su gabatar da zaɓuɓɓukan nan sun zo Katsina. Kuma da mun tashi nan za a ci gaba da tsare-tsare da shirye-shirye na gudanar da wannan zaɓuɓɓuka wanda za a yi gobe Allah ya kai mu, da Juma'a da Asabar. Sannan kuma ran Lahadi mu kwashe kayanmu zuwa Abuja kan fidda ɗan takarar shugaban ƙasa. To, kamar yadda muka sani, kowane zamani da yadda yake zuwa. Yau Allah ya kawo mu zamani cewa babu wato delegates na musamman wa'anda matsayin da suke riƙe da shi ko wanda suka taɓa riƙawa ya ba su dama kamar yadda tsarin mulkin jam'iyya, kowace jam'iyya ma ya ba da. Shugabanninmu 'yan majalisar tarayya a cikin nasu hankalin da fahimta sun ce waɗanda za su yi zaɓe a duka zaɓuɓɓukan nan ya kasance sai wanda aka zaɓa a matsayin delegate. An ga naƙasin wannan doka kuma an koma musu, kuma suka gyara, suka dawo da wato masu ƙuri'a ta musamman, wato statutory delegate. Kuma an kai fadar shugaban ƙasa, shi kuma da shi da nashi mashawartan a cikin nasu hankalin da hikima suka ce a bar dokar da yadda take.
Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa a wurin taron, shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina Alhaji Muhammad Sani Ali ya bayyana yadda zaɓukan za su kasance, inda ya ce za a fara zaɓukan fidda gwanin daga ranar Alhamis 26 ga watan 5 na shekarar 2022.
Yanzu za a fara gudanar da zaɓen gwamna, zaɓen fitar da gwani na gwamna da na ɗan majalisar jiha ne a ranar 26 ga wata, ranar Alhamis kenan. Gobe insha Allah, Allah sa muna raye. Sai zaɓe za a fitar da zaɓen ranar Juma'a, za a gudanar da zaɓen fitar da gwani na 'yan takarkarin sanata. A reps za a fitar da ranar 27 ga watan Juma'a kenan, za a fitar da wannan, za a gudanar da zaɓen 'yan takarkari na reps. Ranar 28 Asabar kenan za a gudanar da zaɓen fitar da gwani na 'yan takarkarin senators. In Allah ya sa mana raye. Muna godiya yadda muka zo a da haɗa gudun lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya.
Daga ƙarshe ya jawo hankalin 'yan takarar akan masu zaɓen fidda gwani wato delegate, inda ya ce duk wanda aka samu ya ɓoye masu zaɓen ya hana su ganin wani ɗan takara, za a kori kowane ne daga takara. Taron masu ruwa da tsakin ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manar Yakubu, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Tasi'u Musa Mai Gari Zango, jagaban siyasar jihar Katsina Alhaji Dahiru Bara'u Mangal, 'yan takara da dai sauransu. Sanata Bello Mandiya, sanata mai wakiltar shirin Funtuwa, Sanata Kabir Abdullahi Burkiya, sanata mai wakiltar shirin Katsina, 'yan majalisar tarayya da na jiha masu ci, tsofaffin sanatoci, tsofaffin 'yan majalisar tarayya da na jiha da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.